Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka kashi na 6. Sanda ta cika shekara yayi daidai da samun hutunsu, ta damu matuƙa da rashin zuwan ta Malumfashi. Ganin damuwarta mai gidan ya shirya mata tafiyar. Hana mata 19 ta arziki yasa a kai ta, sai dai ya mata gargaɗin iyakar ta Malumfashi kar ta je Sokoto. San bata ji daɗi ba sosai. Ta so zuwa don su sasanta da ‘'yar uwarta. Sai Yaya Balaraba sun yi murnar ganin ta ta zaga ‘'yan uwa a kwanakin 7 ɗin da ta yi, ta koma Kano da ɗimbin tsarabar da ‘'yan uwa suka haɗa mata. Ta dawo ta samu wata ƙanwar mai gidan ta zo. A ƙafur take aure. Auren nata ya samu matsala ne don sun ma rabu da mijin. Sunanta Jamila. Yaranta biyu, mace da namiji, macen ce ƙarama ta taho da ita. Namijin ta baro shi gidan ubansa. 8:30 yarinyar jiya ta shigo ta tashe ta. Ta ce mamanta ta ce ta bada flask. Ta tashi ta ɗauko ta bata. Bata jima ba ta dawo ɗauke da shi an ciko shi da ruwan zafi. Ta koma ta kawo plate manya. Ya dubi Amatu ya ce ta ɗauko kayan shayin da ya shigo da su jiya. Yarinyar ta kuma dawowa a karo na uku. Sai dai wannan karan wurin uban aka aiko ta, ta ce mamanta ta ce ta kammala abin karyawa yana falonsa. Ya ce ta ce mata to ta kawo nan. Sai ko gata ta shigo da fara'arta. Fara ce lukuta mai matsakaiciyar tsayi tana amsa sunan Hajiya Baturiya. Yarinyar tasu kuma Bahijja. Cikin ladabi Amatullah ta gaishe ta, ta zauna ta haɗa masu abin karyawarsu. Ita da mijinta suna karin suna labari. Amatu wadda ke zaune a takure tana sauraron su. Sai da suka kammala ya masu nasihar su zauna lafiya. Dauda ya yabi halayen uwar gidan tasa, ya ce ba ta da fitina sannan tana da son ‘yan uwansa, tana mutunta su. Ya roƙi Amatu da ta yi koyi da ita. A ƙarshe ya mata bayanin ‘yan uwansa da ke zaune a gidan. Wai yayansa matarsa ɗaya sai ƙaninsa shi ke da mata biyu. Da ya gama Hajiyar ta kwashe kayan ta waje. Ya ce ma Amatu idan ya fita ta fita su gaisa da mutanen gidan. Ta amsa mashi da to. Ya ce kuma za a zo a sanya mata kayan kallo da na'urar sanyaya ɗakin. Godiya ta mashi wanda ya ji daɗi. Bai daɗe da fita ba ita ma ta yi wanka, ta yi kwalliyarta da atamfa baƙa mai ratsin yalo. Ta samu mayafi yalo ta rufe jikinta ta fese turare. Ta yi kyau ƙwarai cikin kayan auren nata. Sai da ta fito a lokacin ta laƙanci gidan mai kyau ne. Kana shigowa wajen su kicin ne farko sai falo wanda ɗakunan su ita da Hajiya Baturiya sai na wanda ya raba sai falo wanda ya raba ɗakunan su da na Hajiya Baturiya sai na mai gidan yana kallon ka. Tsakar gidan kuma ɗakuna ne ciki da falo da bayika huɗu a ƙarshen gidan. Sai da ta bi su duk da ta gaggaishe su sannan ta koma ɗakinta. Bahijja ta shigo tana taya ta zama suna fira ƙwarai, yarinyar tana da wayo. Sai da rana aka zo aka maƙala mata TV plasma da receiver da DVD har da fridge. Da dare irin ta jiya suka maimaita. Yana falo tana uwar ɗaka. Da dare yayi irin ta jiya suka maimaita. Yana falo tana uwar ɗaka. Da gari ya waye ya mallaka mata ƙatotuwar waya wadda Amatu ta ji farin ciki ba kaɗan ba. Haka dai abubuwa suka ci gaba da gudana, kullum tana ɗakin tana kallo ko tana taɓa wayarta. Tunanin da ya fi damunta matsalar da aka samu tsakanin 'yan uwanta biyu a sanadin auren nata. Bahijja ke shigowa in dai bata tafi makaranta ba, wani lokacin har da sauran yaran gidan. Ita da miji ba wani bayani don ko hannunta ma bai taɓa taɓawa ba. Hakan ya sa ta saki jikinta ta daina fargabar da take yi har ya ƙare kwanakinsa 7 a ɗakinta. Ranar da ta samu sati 3 a gidan, Bahijja ta zo kiranta, in ji mamanta. Tare suka juya ta bayan yarinyar, a ɗakinta ta same ta cikin kwalliya. Cikin kwalliya take kamar mai zuwa liyafa. A natse ta zauna ta ce gani maman Bahijja. Ta ce fita zan yi. Akwai komai a kicin, ki yi girkin rana, idan yamma ta yi ki ɗaura na dare. Daga yau za ki soma girki a duk kwanakin aikin ki. Cikin girmamawa ta amsa da to sai ta miƙe ta fita. Amatullah ta koma ɗaki ta yi jigum tana tunanin yadda za ta yi ta yi girki don ita dai inda ma ake girkin ba ta zuwa sai bayi ta sai ta yi ta tuna babu Yalwa irin kullum nasihar ta da lallashinta take yi ma na ta ga ta koyi girki amma fafur ta ƙiya. Jikinta ya saba da hutu bata san wahala ko kaɗan ba. Ta kwashe tsawon lokaci zaune tana tunani da dai ta ga tana tunanin ba zai sama mata mafita ba sai ta miƙe ta fita zuwa kicin ɗin. Bahijja ta kira yarinyar ta zo. Da dabara ta riƙa tambayar ta da wace tukunya ta ga mamanta tana girkin rana. Yarinyar ta nuna mata. Ta je ɗaki ta ɗauko kamar ta. Jollof rice sai shirin dafa. Da ƙyar ta haɗo ta da taimakon Bahijja. Ta ɗan yi babu laifi sai dai ruwa da ya ɗan yi mata yawa kaɗan. Gabanta sai faɗuwa yake yanda jama'ar gidan za su karɓi abincin nata don uwar gidan ta matuƙar iya girki ita. Ta dai zuzzuba ta aika masa da shi kamar yadda ta ga Hajiya Baturiya na yi.
Da daddare ma da ƙyar ta haɗo na dare wanda tana lura da mai gidan tsakura ya kawai ya ture sa gefe ɗaya nan ta ƙara jugum ta yi zaune. Ƙalubalen ku ‘'yan mata. Da safe sammako ta haɗa abin karyawa, daga nan Amatu bata ƙara zaman ɗaka ba. Tana fitowa wajen uwar gidanta da ta ga tana aiki ta rinƙa taya ta tunda bata ga ta nuna mata wata halayya ta rashin kirki ba. Duk da dai suna da masu masu wanke-wanke da shara sunanta Haja, wadda ta lura suna matuƙar shiri da Hajiya Baturiya, dan ƙa'ida ne idan ta zo sai sun shige ɗaki tsawon lokaci. Gidan Hajar a bayan nasu yake, layi guda ya raba su. Gidan haya ne, tana da yara, mijinta ba wata sana'ar kirki yake ba, sai da rake yake a bakin titi. Abincin da suke ci Hajar ce mai zuwa da shi daga gidan Alhaji Shu'aibu. Yaranta ke zuwa su karɓi na rana, don ita idan ta zo sai dare take komawa gida. Har mamakin isar Amatu yake yi yadda take jin Hajar tana zama cikin matan gidan, tana faɗar maganganu marasa daɗi akan mijinta wanda bai taɓa bata taɓa bata wanda bata mai da shi bakin komai ba. Cikin ƙanƙanin lokaci da yake Amatu yarinya ce mai hazaƙa, ta naƙalci yadda ake girkin har ya ba da ɗanɗano mai daɗi. Mafi yawancin lokaci ko Hajiya Baturiya ke da girki, ita ce take bari da shi. Ba ta damuwa saboda burinta dai ta iya. Tana kiran Yaya Balaraba a waya ko da yaushe. Tana son kiran Asma'u amma ta fi son sai ta kira Anty Sumayya ta yafe mata laifin da ta yi mata tukunna. Sai ta zauna ta yi ta juya wayar tana son kiran amma tana fargaba. Rana ɗaya ta cire tsoron sai ta kira, ta ɗaga amma tana jin muryar Amatu sai ta kashe wayarta. Tun daga nan ko ta kira ta sai dai a ce mata namba busy. Ana haka dabara ta tura mata text message ya zo mata. Kullum sai ta tura mata tana neman afuwarta, amma dai bata taɓa maido mata da reply ba. Ta saba da mutanen gidan, dole ke sa ta fitowa tsakar gidan. Dan Hajiya Baturiya tana yawan fitowa cikin su a zauna zaman fira. Idan ma bata fita ba, su za su shigo falon nata a yi firar wadda duka ta mutane ce. Wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, wadda kuma duk ake yi bata sa baki ba. Tana tashi faifanta za a sa. Dama kuma ƙa'ida ne gidan duk wanda bata nan ma an dinga gulmarta kenan, wadda dai bata ji sun zaga ba sai Hajiya Baturiya. Ko dan ita ce shugabar majalisar tasu ko kuma dan yawan alherin ta gare su ne, oho. Dan shiga goma fita goma idan za a kawo talla za ta ce a kawo, za ta saya masa kaf ɗinsu su da 'ya'yansu. Duk kuma wadda ta ji ta yi kukan bata da wani za ta sanya kuɗinta ta saya mata ta bata. Maƙwabta ma ba su rabo da gidan don Amatu ta sha ganinta tana ɗibar ɗanyen abincinsu tana kyauta da shi. Har mamakin inda take samun kuɗaɗen da take famar fataka da su Amatu take yi. Don mai gidan yana ba mai girki ɗan biyar ne, 500 ne, mara girki kuma 200. Ba sa saving komai sai abin da ba a rasa ba saboda ba sa sayan komai sai abin da ba a rasa ba saboda mai gidan na ajiye komai. Hajiya Baturiya tana sayar da kayan koli wanda rabi a sayar rabi kuma ta kyautar. Amatullah dai kankace mi ta tara kuɗaɗenta don ba ta saba kashe kuɗi ba. Ba ta ƙara tsinkewa da al'amarin Hajiya Baturiya ba sai da ƙaninta ya zo daga Malumfashi, jakar Ghana must go guda ta cika da saye-saye ta ce ya kai gidansu. Amatu ita ma ta aika aka sawo wasu sabulai da omo da man shafawa har da shuga ta bashi da ta roƙe shi ya kai ma Yaya Balaraba, shi ma ta bashi sinkin sabulu. Hajiya Baturiya ta mata godiya. Ita ce ta karɓi girki da yammacin da wuri ta kammala ta yi wankanta sai da ta idar da sallar isha'i ta yi kwalliyarta da har sai da ta burge kanta. Doguwar riga ta sanya mai kama jiki, ta yi rolin kanta da gyalen rigar, ta fece jikinta da turaruka kala-kala. Ta isa falon mai gidan inda suke haɗuwa a ci abinci. Zama ta ta zuba ta soma ci kamar yadda ta samu suna ci. Sai Bahijja da ke ta tsalle ita ba za ta ci ba, ita cornflakes za ta sha da madara. Uban da ya bai ce komai ba sai uwar ce ta ce mata ta je ɗaki ta ɗauko kuɗi ta sayo. Amatu na kammalawa ta yi ma Hajiya Baturiya sai da safe. Ta kai kayan abincin kicin ta wuce ɗakin. Rigar kawai ta cire ta musanya ta da wata mara nauyi ta kwanta. Bata ɗau lokaci ba bacci ya awon gaba da ita. Juyin da za ta yi sai jin ta yi jikin mutum. Ta razana ba kaɗan ba don hakan abu ne wanda bai taɓa faruwa da ita ba. Ta buɗe baki ta yi ihu sai ta ji ya toshe mata bakin ya ce mata ni ne fa. Shiru ta tana sauraron abin da yake yi.
Ya cakuɗa ta son ransa kafin ya gamsu ya koma gefe guda yana mai da numfashi. Da asuba ta farka duk jikinta na mata ciwo. Lallaɓawa ta ta tashi, wanka ta ta tsaftace jikinta, sannan ta yi sallah. Da wuri ta shiga kicin ta haɗa abin karyawa don ta samu ta kwanta. Sama sama ta karya ta tafi ta kwanta. Sai 11:30 ta tashi, wanka ta ta zauna tana shafa mai. Sai kallon ƙirjinta take yi don jin irin raɗaɗin da suke mata na matsar da suka sha. Ko kaɗan ba saduwa ya da ita ba, ya yi wasa da ita ne kawai har ya biya buƙatarsa. To me kenan hakan yake nufi? Ta tambayi kanta. Tare da zaune tana son gano me yake nufi. Ganin ba za ta gane nufin nasa ba, ya sanya ta watsar da tunaninta, ta kammala kwalliyarta ta koma saman kushin ta kishingiɗa. Tana jujjuya wayarta tana sauraron zuciyarta na azazzalar da take mata na ta kira Sumayya. Ƙarshe dai ta kira har ta tsinke ba ɗaga ba. Ta ƙara kira sai da ta kira aƙalla zai kai sau 10 sannan aka ɗaga. Cikin isasshiyar muryarta ta ce, "Hello." Amatullah ta ce, "Ina kwana, Anti Sumayya?" Daga ɓangaren ta amsa da lafiya. Ya Jidda? Lafiya, ta kuma amsa. Ba na Jidda mu gaisa, anti. Ta miƙa wa yarinyar sai surutu take mata. Amatu na dariya. Sun jima kafin Sumayya ta karɓa sai zuba mata godiya Amatu take yi. Ta ce, "Ki gaida mani da Baba Yalwa da Asma'u." Ta ce, "Okay." Ko ba komai Amatu ta ji daɗi mara iyaka da ta samu Sumayya ta amsa wayarta. Ta miƙe sai ta isa kicin, ranta na mata daɗi. A ɗakin Hajiya Baturiya kuma Haja ce ta dararrashe saman kafet. Isowarta kenan don su gaisa. Ganin Hajiyar kamar bata cikin natsuwarta ne yasa ta ce, "Lafiya, Hajiya?" Ta fito da tabarma ta miƙa ma Amatu, ita kuma ta ɗauko turmi sai ta zauna suka fara kitson. Safiya ta ce, "Dawowa ta kenan daga wajen Umma na." Amatu ta ɗan karya wuya ta ce, "Wayyo, ya jikin Umma?" Ta ce, "Da sauƙi. Mahaifiyarta ke fama da ciwon mutuwar sashen jikin. Gidan su Safiyar kusa ne da don haka kullum Safiyar ke zuwa tana mata komai. Maman Sakina tana ta wankinta suna fira tana iza wutar girkin da ta ɗora. Ɗanta Garba ɗan kimanin shekaru 10 ya shigo, ta ce ya ɗan janyo mata ruwa ta yi ɗauraya, ya kama ƙunƙuni. Kama hanyar fita ya ta bi shi da zagi, ga Sakinar ta gefe guda tana zaune tana sauraron firarsu, ita Garban ke bi mawa. Ba ɗan lokaci ba firar shi ba ɗan lokaci da fitarsa ba suka jiyo ihun Garba, yara sa'anninsa suka shiga da shi rirriƙe yana sai ya rama wallahi. Waɗanda suka riƙo shi ne suka faɗi faɗa yake shi da wani yaron maƙota. An raba su, Garba ya ƙi bari, wancan yaron kuma ya fi ƙarfinsa. Nan uwar ta saki wankin tana ta zagin wancan yaron, ta janyo mayafi za ta zaga gidan su wancan yaron. Nan aka taru aka yi ta bata haƙuri. Da ƙyar ta haƙura ta koma kan wankinta tana tsine ma wancan yaron. Aka gama ma Amatu kitson ta godiya ta wuce ɗakinta cike da mamakin halayen mutanen gidan. Kowa ba shi da haƙuri kan ɗansa. Duk wanda aka taɓa mashi ɗa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ranar da daddare suna zaune suna cin abinci. Hajiya Baturiya ta ce wa mai gidan, "Ba mu da komai a sto." Cikin mamaki ce, "Duka yaushe aka cika sto ɗin?" Washe gari da ya fita aka kawo kayan abincin aka cika sto, amma ba a je ko ina ba shi ma ya ƙare. Wannan karon da ya faɗa ya kan su rage almubazzaranci. Ranar wata Juma'a, duk Juma'a baya fita da wuri har sai an taso sallar Juma'a. Akwai jama'ar shi da ke zuwa a fitar masu da abinci a falonsa, don haka abinci mai yawa ake yi. Amatu ta gama ta rarraba don ita ce da girkin. Hajiya Baturiya ta aiko a ƙara mata plate biyu ta yi baƙi, wanda ya rage a tukunyar ta kashe ta haɗa mata da nata, ta ba wa Bahijjan da aka aiko. Tana gyara kicin ɗin, Hajiyar ta iso da saurinta ta ce, "Bahijja ta ce mani baki samu ba." Ɗan murmushi Amatu ta ta girgiza kai ta ce, "Ba a yi haka ba, sanya risho ki ɗaura ko indomi ne tunda Alhaji na nan, kar ya ga ana wani girkin, dama yana mana faɗan mun cika ɓarnar abinci." Amatu ta amsa da to, zuciyarta cike da daɗin kulawar da ta nuna mata har ta fita ta dawo. Ta ce, "Ki sanya da ni nima bai ishe ni ba." Ta amsa da to. Ta kusan kammalawa Hajiya Baturiya ta shigo kicin ɗin da wannan plate biyun na abincin ta ce, "Kin gama baƙin ba su ci ba, a aje ma Haja ta kai ma yara." Amatu ta ce to. Ta fita ta isa wajen falon Alhaji bayan ta kira baban gida ta ce kira mata Alhajin. Yana fitowa suka haɗu ta ce, "Tsaka Alhaji a kicin, taimaka mu kashe ta." Ta miƙa mashi tsintsiyar da ke hannunta, ya amsa da hanzari ya wuce ta, dan ya tsani tsaka saboda rashin alherinta. Amatu tana tashe da tukunya cike da indomi suka yi ido huɗu.
Ja ya tsaya cikin mamaki ya ce, "Abincin har kala nawa ake yi?" Amatu ta sunkuyar da kanta, ya buɗe plate plate ɗin da ya gani a buɗe a rufe. Sai ga kowanne cike da shinkafa da miya da nama. Tura tukunyar ya ta faɗo saura kaɗan a ƙafar Amatu, ta yi saurin matsawa. Faɗa ya shiga yi wanda tun zuwan Amatu gidan bata taɓa ganin shi yana irinsa ba, sai kuka take yi. Babban baƙin cikinta da ta ji yana faɗin ita ke ɓata masa abinci. Hajiya Baturiya sai ba shi haƙuri take yi. Amatu ta miƙe ta wuce ɗakinta, sai gurzar ido take yi. Hajiya Baturiya bin alhajin ta tana ƙara ba shi haƙuri. Tana cewa, "Na yi iyayi na in ga yarinyar nan ta daina ɓarna abinci tun kafin ka gano ita ce, ni ɗan yamma da take ɗiba shi ya fi damuna." Ai kuwa jin haka ya ƙara tunzura. Sai sababi yake yana cewa ita ma don me za ta ɓoye masa. A ranar ko ɗakin Amatu bai kwana ba, ɗakin sai ya tafiyarsa. Sai da aka ɗau sama da sati sati baya sauraron ta. Da ƙyar ta samu ya sako kuma ya gaya mata ya daina zuwa ɗakin ta kwana, sai dai ta rinƙa bin sa ɗakin sa. Hakan aka yi kuwa, duk da ba ta ga amfanin zuwan nata ba, amma babu yadda ta iya. Ranar wata Laraba da safe. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.